Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko kanun su. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta tabbatar da kama 'yan ta'adda sama da 400 a sassan ƙasar nan. Gwamnatin jihar Legas ta ce za ta fara gudanar da bincike akan dukkan hanyoyin sufuri da matafiya na jihar. Hukumar NCDC mai daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce fiye da mutane 100 ne suka mutu sanadiyyar kamuwa da cutar Lassa a ƙasar. Babbar kotun tarayya da ke jihar Delta ta dakatar da jami'an 'yan sanda daga tabbatar da dokar amfani da gilashi mai duhu ga motoci a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ƙarin wasu da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 12 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 4 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tarin ce zan karanto labaran. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce jami'an soji sun samu nasarar kama 'yan ta'adda aƙalla 450 da sauran masu aikata laifuka a faɗin ƙasar nan a cikin watan wato Satumban da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai na tsaro Manjo Janar Marcus Kangye ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce 'yan ta'adda 39 sun miƙa wuya yayin da aka ceto mutane 180 a yayin sumaman. Ya kuma ce an ƙwato makamai 63, harsasai 4,475 da kuma wasu kayayyaki 294 da suka haɗa da gurneti da kayan fashewa da rediyoyin hannu da babura da motoci. Ya ƙara da cewa dakarun Operation Delta Safe ne suka daƙile sata wato sun kuma daƙile satar mai da kuɗinsa ya kai naira 112,150 da wato 175,220, wanda ya ƙunshi lita 40 wato lita 49 wato 49,321 na ɗanyen mai da lita 6,970 na gas na mota, sai lita 1,000 da wato da 900 na kananzir da kuma lita 1,475 na man fetur. A cewarsa, sojojin sun kuma kama bindigu masu wato masu sarrafa kansu da wasu bindigu na gida da harsasai masu rai da wasu harsasai kala daban-daban da sauran kayayyakin aikata ta'addancin su. Sannan ya bayyana cewa rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso gabas ta Operation Haɗin Kai ta ci gaba da gudanar da ayyukanta tsakanin ranakun 23 zuwa 30 ga watan Satumba akan 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP a jihohin Borno, Adamawa da Yobe. Ya ce sojojin ƙasa tare da haɗin gwiwar na sama da jami'an tsaron haɗin gwiwa na tsaro da ƙungiyoyin tsaro na cikin gida ne suka gudanar da ayyukan a ƙananan hukumomin Konduga, Gwoza, Mafa, wato Guba, Monguno, Damboa, Biu da Kukawa na jihar Borno, sai ƙananan hukumomin Madagali, Hong da Mubi ta Kudu na jihar Adamawa, sai kuma ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. A cewarsa, a yayin wato ayyukan sun yi sanadiyyar mutuwar 'yan ta'adda da dama da ƙwato makamai da lalata sansanoninsu da kuma tarwatsa hanyoyin sadarwarsu. Kazalika ya ce ƙoƙarin su ya kuma tallafawa sake tsugunar da 'yan gudun hijira da ayyukan noma a yankunan. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce ba za a iya magance matsalar tsaro ba har sai an samu haɗin kai tsakanin 'yan Najeriya. Janar Musa ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a wajen ƙaddamar da wani littafi da tsohon hafsan tsaron Najeriya Lucky Irabor ya rubuta. Ya ce matakin da soji ke ɗauka ba zai kawo ƙarshen Boko Haram ba har sai 'yan Najeriya sun haɗa kansu. A cewarsa, rawar da soji za su taka a ciki ba wato bata fi kaso 25 zuwa 30 ba. Ya ce iya ƙwacewa da wato da fahimtarsa.
Matsalar ba kawai soji ne kaɗai ke da alhakin kawo ƙarshen ta ba, har sai jama'a sun haɗa kai a kai wato wanda hakan zai kai ga samun nasara. Ya ce matuƙar mutane ba za su so junansu ba kuma ba za su kallon wato ba za su kalli kansu a matsayin 'yan uwa ba, to matsalar za ta ci gaba da faruwa ne, ba za a iya kawo ƙarshen ta ba. Ya ce ba tsafi ba ne, amma dole ne in har ana son a kawo ƙarshen matsalar sai an so juna kamar 'yan uwa. Gwamnatin jihar Legas ta bayyana aniyarta na fara gudanar da bincike akan ababen hawa da ke gudanar da zirga-zirga akan hanyoyin mota da jiragen ƙasa da na ruwa da wato don sanin halin da matafiya ke ciki. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar ta hannun ofishin ƙididdiga na jihar tare da haɗin gwiwar hukumar kula da zirga-zirgar manyan tituna na Legas da kamfanin zirga-zirgar jiragen ruwa na jihar. Gwamnatin ta bayyana hakan ne bayan gudanar da bitar kwana guda da aka yi wadda aka horas da coordinatoci da masu sanya idanu da masu ƙididdiga waɗanda za su shiga cikin mazauna yankuna tare da tattara ra'ayoyin mutane kan yadda tsarin zirga-zirgar motocin bas da jirgin ƙasa da kuma na ruwa za su gudana. Horaswar wadda aka gudanar a ofishin kula da basuka ta jihar hakan wani ɓangare ne na wato na nazari da fahimtar jama'a kan tsarin sufuri na jihar. Sanarwar ta ce an tsara shirin ne domin samarwa da gwamnati bayanan da ke nuna wato da ke kan hanyoyi da matafiya wanda ke fuskantar ayyukan sufuri fiye da yadda ake gudanar da ayyukansu da kuma yadda ake shafa wato yake shafar rayuwar yau da kullum. Babban sakataren ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Mrs. Olayinka Ojo, wanda daraktan sashen leƙen asiri na tattalin arziki Mrs. Alo Akinkunmi ta wakilta, ta ce binciken ya nuna aniyar jihar na tabbatar da gudanar da mulki cikin gaskiya da adalci. Ta ƙara da cewa tausayawa da amana su ne wato mabuɗin tsarin tattala bayanai, inda ta buƙaci masu ƙididdiga da su gudanar da ayyukansu a cikin gaskiya. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, in mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Da ya ƙalubalanci babban sufeton 'yan sanda da 'yan sanda da kuma rundunar 'yan sandan baki ɗaya. Lauyan ya ƙalubalance su ne kan tabbatar da mallakar izinin amfani da gilashi mai duhu wanda 'yan sanda suka fara tabbatarwa a ranar 2 ga watan Oktoba. Babban lauya mai muƙamin SAN Kunle Edun, wanda ya jagoranci tawagar lauyoyi, ya tabbatarwa da 'yan jaridu hakan. Jami'an 'yan sanda sun dawo da bayar da izinin amfani da baƙin gilashin mota mai duhu ne bayan dakatarwar da aka yi a shekarar 2022. A baya babban sufeton 'yan sanda da wato 'yan sanda ya tsayar da 12 ga watan Agusta don ganin kowa ya mallaki shaidar izinin amfani da wato izinin, amma daga bisani ya ƙara zuwa 2 ga watan Oktoban nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama tare da gurfanar da mutane 72 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. An kama mutanen ne a tsakanin watan Yuli zuwa Satumban da ya gabata. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Moses Tokunbo ne ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a jiya Juma'a a Yola, babban birnin jihar. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama an gurfanar da 57 a gaban kotu, yayin da suke ci gaba da bincike a kan mutane 15.
Ya ce jami'an yaƙi da garkuwa da mutane da turawan 'yan sanda da ma mataimakan kwamishinonin 'yan sanda ne suka yi aikin kama mutanen. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu da ake zargi da garkuwa da mutane, fashi da makami, kisan kai, fyaɗe, sata da sauran laifuka. Sannan sun ƙwato makamai guda 15, daga ciki akwai bindigu ƙirar AK-47 da harsasai da ƙananan bindigu, sai motoci da shanu da suka ƙwato. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta tabbatar da cewa zazzaɓin Lassa ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 168 a cikin jihohi 21 na Najeriya a shekarar nan ta 2025. A cikin rahoton na mako na 36, hukumar ta bayyana jimillar mutane wato 4,543 da ake zargi da kamuwa da cutar, wanda 897 aka tabbatar da ba sa ɗauke da cutar, tare da adadin waɗanda suka mutu ya kai kashi 18.7 a cikin ɗari. NCDC ta bayyana cewa jihohi huɗu da suka haɗa da Ondo, Edo, Taraba da Bauchi su ne jihohin da cutar ta ɓulla, wanda ya kai kashi 67 a cikin ɗari na duk waɗanda aka tabbatar da kamuwa da cutar, inda ta ce a jihohin Ondo kaɗai ce ta fi kowacce, sai kuma Edo da Bauchi. Sauran jihohin da abin ya shafa sun haɗa da Ebonyi, Benue, Kogi, Gombe, Plateau, Kaduna, Nasarawa, Enugu, Delta, Anambra, Rivers, Borno, wato Oyo, Ogun, Lagos da kuma babban birnin tarayya Abuja. Rahoton ya kuma yi nuni da cewa mafiya yawan waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar 'yan shekaru 21 ne zuwa 40, inda maza da mata suka kamu da cutar. Hukumar ta ce wannan rukunin shekaru su ne suka fi kowa mu'amala a fannin zamantakewa, wanda hakan ya sanya suka fi kamuwa da cutar ta Lassa. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad a madadin Amina Abdulrahman.